Ministan ilimin na tarayya, Malam Adamu Adamu, wanda ya samu wakilcin magatakardar hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare na ƙasar nan, Ishak Olarewaju Oleyede, ya kuma tabbatar da cewar ɗora ayyuka da shugabannin jami'ar suke yi akan ayyukan da waɗanda suka gabata suka faru yana daga cikin abin da ya ba su damar samun nasarori daban-daban. Sannan ya yaba da yadda ya gane wa idanunsa yadda ake da haɗin kai tsakanin malaman jami'ar da kuma shugabanninta. Sannan aiki tukuru da suke shine ya ba su damar samun nasarar ƙaddamar da wannan gagarumin aiki. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin ilimi na majalisar tarayya kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Comrade Aminu Suleiman Goro, ya bayyana farin cikinsa da ƙaddamar da wannan katafaren ginin, yana mai cewa Jami'ar Bayero ita ce ta biyu da ta samu irin wannan gagarumin gini na majalisar dattawa na jami'ar. Sannan ya sha alwashin ci gaba da aiki tukuru tare da zage dantse don tabbatar da samar da managartan ayyuka a dukkanin jami'o'in jihar nan.
Irin abin da sai a ƙasashen Turai kenan ake samu, kuma ko a jami'o'inmu na Najeriya, kuma muna alfahari da cewa da yardar Allah da kuma kujerar mutanen Fagge, Allah ya tabbatar da wannan gini a Jami'ar Bayero, wanda na faɗa shine kusan na biyu a sababbin gine-gine na Senate da gwamnatin tarayya take yi. Za mu ci gaba da iya ƙoƙarin ganin cewa harkokin ilimi an bunƙasa su ta inda koyarwa da koyo za su ci gaba da gudana ba tare da matsaloli ba, ta inda ɗaliban da za mu yi ta fito da su za zama ɗalibai ne waɗanda suka yi koya da koyarwa ta fannin da duk inda suka je duniya za a alfahari da su, kuma za su ci gaba wajen ganin cewa sun jagoranci revolution na ilimi a ƙasar nan.
Shugaban jami'ar mai barin gado, Farfesa Yahuza Bello, ya ce wannan gini na majalisar dattawan jami'ar yana da dogon tarihi, yana mai cewa lokacin da suka faro aikin sun yi zaton aikin zai kai kimanin shekaru 30, sai gashi ƙasa da shekaru 10 an kammala ginin. Ya kuma ƙara da cewa ba wai 'yan majalisar dattawan jami'ar kaɗai ke da ofis ba, hamma da sauran ofisoshi na jami'ar da ya ce yana ɗauke da kimanin ofisoshi 200.
Wannan gini ba kawai wajen zaman majalisar da ta wannan jiha, ta wannan jami'a kaɗai ba, a'a, gaba ɗaya wajen zartarwa na wannan jami'a, ofishin shugaban jami'a da sauran makarabansa, mataimakansa, da rijistra ɗin jami'a da dukkan manya-manyan ma'aikata. Wannan wuri ya shine babban wajen zaman jami'a. Saboda haka wannan dai kamar ita ce headquarter jami'a gaba ɗaya. Akwai ofisoshi sun fi 200 ciki, wanda yake dukkan abin da za a yi a jami'an nan a cikin nan za a yi insha Allah. Mutane da dama sun taimaka lokacin da aka fara ginin nan. Akwai 'yan majalisar tarayya daga suke wannan jiha, su suka yi ƙoƙari aka sa a cikin kasafin kuɗi na wannan na gwamnati tarayya aka fara wannan gini.
Da yake jawabi, shugaban kamfanin da ya gudanar da aikin wannan ginin, wato kamfanin UYK Nigeria Limited, Alhaji Usman Yahaya Kansila, ya bayyana cewa ginin wasu kamfanoni na ƙasashen waje su ne suka fara gudanar da shi, amma daga bisani aikin ya dawo gare su, kuma ya laƙume kimanin kuɗi naira miliyan 4,000.
Mun fara shi kimanin shekaru 6 da suka wuce. Wani dalili ya sa wani kamfani shi ya fara yin aikin wanda yake ba na 'yan ƙasa ba. Amma sakamakon gazawarsu da tafiyar aikin yadda su waɗanda suka ba da aikin suke buƙata, aka soke aikin daga hannun wancan kamfani. Aka kuma ba da dama duk kamfanonin da suke da sha'awa su shigo, su zo su nuna sha'awarsu a aikace. Ta wannan hanya Allah ya kaddara muka zo muka nuna sha'awar mu aikace, muka yi nasarar samun wannan aiki.
Kimanin nawa aka kashe wajen gudanar da aiki?
To, da yake ayyuka ne da suke daban-daban, akwai ɓangaren gundarin gini, Akwai ɓangaren kayan kujeru da makamantansu, akwai ɓangaren aikin wutar lantarki, akwai kuma ɓangaren aikace-aikace na wajen cikin aiki. To kowanne kuma nan aiki ne wanda yake mai zaman kansa, amma dai aiki ne da ya haɗe biliyoyin kuɗi fiye da naira biliyan 4.
Ya kuma ƙara da cewa zuwa yanzu kamfanonin irin nasu na 'yan ƙasa sun kawo ƙarfi wanda za su iya gudanar da dukkanin wani aiki ba tare da an kawo kamfani daga ƙasashen ƙetare ba.
To, kamar yadda muke tare da ku a cikin wannan gini yanzu, Bahaushe yana cewa gani ya kori ji. Duk irin abubuwan da kamfanoni na ƙasashen waje suke yi, idan akwai ƙarfafa gwiwa, akwai kishin ƙasa, sannan akwai samun goyon baya daga hukumomi, kamfanoni na gida na yi imani za su iya yin daidai da irin wayannan abubuwa da kamfanoni na ƙasashen waje suke yi. Muna masu alfaharin cewa wannan aiki tun daga lokacin da muka karɓe shi har zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo muka yi nasarar kammala shi, 100% na wannan aiki mun yi shi ne da ma'aikata waɗanda suke 'yan Najeriya. Kuma wani abin sha'awa, da yawansu ma waɗanda suka gudanar da wannan aikin waɗanda ita wannan jami'a ta yaye ne.
Ƙarshen rahoton kenan, Sbausho Balace ɗayan gurasa a labaran Rahama.